Sauraro, za ku ɗan ji ni shiru kwana biyu sakamakon rashin lafiya da na yi. Abdallah ne? Abdallah ne cikin daren nan cikin gidanta kan gadon aurenta? Idanunta ke mata gizo ko kwa meye? Me yake faruwa ne? Hauka ce ta samu ƙwaƙwalwar Abdallah ko ba shi ba ne ba ma gaba ɗaya? Aljanu ke sa mata wasa da ƙwaƙwalwarta da tunaninta. Ina Abdulrahim da ya bar Abdallah ya keto ɗakinsu na sunna? Ɗimbin tambayoyin da suka nemi jirkita mata ƙwaƙwalwa kenan tashi guda ba tare da ta san duka amsoshinsu ba. Yanzu za mu ɗora. Matsowa kusa da ita ya sake yi, tattausan murmushi kwance bisa kyakkyawan fuskar shi. Duka hannayen shi ya ware da nufin ta iso gare shi. Take jikinta ya soma ɓari, ƙwaƙwalwarta so take ta tsaya cak da aiki, sai dai ta ware ƙwanjinta wajen hana hakan faruwa. Ba ta da buƙatar tsayawar tunaninta a yanzu, ta ma fi buƙatar shi fiye da koyaushe. Ya sake matsowa gare ta yana nufin janyo ta jikin shi. Wata haɗaɗɗiyar tsawa ta sakar masa bayan ta dira daga kan gadon, jikinta na ƙyarma. Tuni zuciyarta ta karye, hawaye ya soma sintiri bisa fuskarta. Dukkan tunaninta sun gama bata fyaɗe Abdallah ya zo yi mata. Tunda ba wannan ne karo na farko da ta taɓa ganin shi keɓe da ɗiya mace ba. Amma wane irin tsoro Abdulrahim ke bawa Abdallah da ya bashi irin wannan damar? Kowane abu ya yi wa Abdulrahim ɗin nata har ya kai ga shigowa ɗakinta shi ɗaya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran motsi ko hayaniya ba? Abdallah ya sake motsawa don biyo ta ƙasan cikin ɗaga sauti, hargagi, fushi, ɓacin rai da tashin hankali ta dakatar da shi. Dakata mara tsoron Allah, me kake nema da ni? Me ya shigo da kai ɗakina? Kana shirin tozarta sunnar ma'aiki? Kana shirin cin mutuncin matar da bata yi maka komai ba? To Allah ya fi ka. Jikinta na rawa ta fara daddanna wayar da ke hannunta tun ɗazun da aka kawo ta, Lubabatu ta danƙa mata a hannunta. Numbers ɗin Abdulrahim ne guda uku, sai dai duk wadda ta kira sai ta ji ringing ɗinta a cikin aljihun Abdallah. Cike da wani tsoron ta ɗago ta dube shi, hawaye ne kawai ke kwaranya da sintiri kan fuskarta. Abdallah, ina Abdulrahim? Me kai mishi? Me kai wa mijina? Ta ƙarasa maganar cikin ƙaraji. Bai san sanda ya alkafura ya duro daga gadon ba. Gadan-gadan ya nufe ta don ya riƙe ta ganin yadda take kuka tuƙuru tana dafe bango. Sai dai kafin ya kai ga riƙe ta ta goce. Kada ka taɓa ni, ka ji tsoron Allah. Ka san cewa ni matar wani ce, cikin cool voice ɗinsa mai cike da jarumta da mazantaka wadda a yau rauni ya cika ta. Ya sake maida ta sanyayya ya ce, "Please cool down mana, ki nutsu in miki bayani, kin ji? Ki saurare ni." Ba zan nutsu ba, in nutsu ka cuce ni? Me kake nufi Abdallah, me na yi maka? Ka shigo ɗakin aure na, ban ga mijina ba, na kira wayoyin shi suna jikinka, ka gaya min me ka masa, me ka yi masa? Duk yadda ya so ta yi shiru ta saurare shi, abin ya faskara. Idanunta sun rufe bisa dukkan zatonta ko Abdallah ya kashe Abdulrahim ne. Ki zauna ki fahimce ni. Ba zan fahimce ka ba, ina mijina, ina ka kai min mijina Abdul? Maryam, ni ne nan mijinki, ni ne mijinki ba Abdulrahim ba, ni Abdallah da ni aka ɗaura miki aure. Ya faɗa yana nuna kanshi shi ma cikin ɗaga murya har jijiyar wuyan shi na tashi. Sai kukan nata ya tsaya cak, ta tsaya tana kallon shi tamkar doluwa ko sakarya. Jin maganar ta yi tamkar cikin mafarki, da sauri ta kama hannunta ta mintsina sai da ta tabbatar cewa gaske ne. Girgiza kanta ta shiga yi tana faɗin, ba kai ne mijina ba, ba kai ka aure ni ba. Ba ni za ka yaudara ba. Bari in baki shaida don ki tabbatar. Ciro wayar sai ya kira wasu numbers. Ga mamakin ta sai ga muryar Abdulrahim raɗau. Kai baka san ganganci ba ne kiran ango daidai wannan lokacin ba? Ko baka shiga ɗakin amarya ba ne? Yake tambaya cikin sigar zolaya. Abdul, Maryam za ta amince ni ne mijinta kuwa? Dariya yayi, a'a, mai zai hana? Idan ma ta ƙi ta amince, ka ɗauke ta ku je gidan tunda sun sani kai ne ka aure ta ɗin. Ko ni in zo gobe sai in ɗauko Gimbiya mu zo in mata bayani. Bai kai ga ƙarasawar ba sai wabtar wayar da ta yi cikin rawar jiki ta kara wayar a kunnenta. Abdulrahim, ka ce min kai ne mijina ba Abdallah ba, ka gaya min masa don Allah. Ki yi haƙuri Maryam, ba ni na ba da sadakinki ba, ba ni ke neman aurenki ba.
Duniya ba ni ta shaida a matsayin mijinki ba, duka wannan Abdallah ne. Ni ne Abdulrahim a fili, a ɓoye kuma Abdallah. Ni ke neman aurenki a gaban idonki, a bayan idonki Abdallah ne. Ban yi hakan ba don komai sai don dace da juna da kuka yi ke da shi. Babu wacce ta dace ta zauna da Abdallah sai ke. Bata bari kunnuwanta sun ƙara ji mata kalmomin da ta yi wa laƙabi da munanan kalmomi ba, ta saki wayar ta tarwatse a gun. Ta ji daga baki mai tushe, to shin kuma wa take jira, me take jira da zai tabbatar mata? Take ta ji garkuwar jikinta na raguwa, ƙarfinta yana yin ƙasa, sai ta soma sulalewa a gun. Da gudu Abdallah ya isa gare ta ya tallafo ta, tabbas da tana da isasshen ƙarfi ba za ta yarda ta sauka a jikin shi ba. Rungume ta yi yana jijjiga ta, numfashinta na fita, haka nan idanunta a kansa suke, hawaye na bin gefen kunnenta. Sai dai numfashin na gwara ne gurin fita. Rungume ta yi tsam cikin jikinsa cikin wani tashin hankali. Ɗaukar ta yi tsam tamkar wata 'yar tsana, ya komar da ita kan gadon ya shimfiɗe ta. Mahaukacin bugu ya ji ana yi wa ƙofar ɓangaren nasa, sai ya sake diriricewa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya gayyato wa kansa dakiya da jarumta, yana tafiya yana waiwayen Maryam ɗin tamkar wadda aka ce masa kafin ya je ya dawo za ta ɓace. Ya sauko zuwa bakin ƙofar ya saka key ɗin ya buɗe. Jikinsa ta faɗo tamkar wadda aka hankaɗo, cikin hanzari ya sa hannunsa ɗaya ya cire ta daga jikinsa ya gefe da ita. Sai dai ita ƙoƙarin dawowa take zuwa jikin nasa tana gunjin kuka, duk ta wani birkice kamar mahaukaciya. Wai me haka Zubaida? Bana son hauka fa. Ya faɗa cikin hargagi. Ba zan iya ba Abdallah, wallahi ba zan iya jure rashin ka ba. Ka tausaya min Abdallah. Ta yaya muna cikin gida ɗaya zaka kwana da wata, Abdallah? Ya tabbata idan ya ce ma za ya tsaya bata baki, wahalar da kansa kawai zai yi, don ba za ta taɓa fahimtarsa ba. Kai, in fact ma a yanzu bai da time, bai jin yana da time ɗin wani a yanzu a duniya koma bayan Maryam. Ya tabbata idan ya yi sake kwaɓarsa za ta yi ruwa ne tsululu kuwa. A nashi zaton da hasashen abin ba zai kai ɓacin haka ba. Ya yi zaton cewa duk randa Maryam ɗin ta samu labarin shi ne miji a gare ta, za ta yi farin ciki ne fiye da kowa, ko don ɗimbin dukiyar da Allah ya mallaka masa. Ganin yadda take faman shigewa jikinsa kamar hauka ya sa ya cire hannu ya hankaɗa ta baya, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Ki shiga hankalinki Zubaida, bana cike da iskanci da hauka, kina ji na? Ko ɓace min da gani. Maimakon ta yi kamar yadda ya ce ɗin, sai ta ƙara tasowa kansa. Cikin zafin nama ya ja ƙofar ya rufe ya maida mukullin. Ta kuwa faɗa cikin ƙofar ta saki wani kukan tana bubbugawa iya ƙarfinta. Ka buɗe min don Allah Abdallah, wallahi na kasa barci, na kasa cin abinci, na gaza jurewa, ka buɗe min Abdallah. Haka ta dinga faɗa tana bubbuga ƙofar, yana jin ta har ya haura sama ya bar ta a nan. Ruwan roba mai azabar sanyi ya ciro ya haɗo da kwaf ya koma ɗakin. Yadda ya bar ta haka ya same ta, sai ƙaruwa da ruwan hawayen fuskar ta suka yi. Ajiye kwaf ɗin ya yi a side drawer, ya haura gadon ya zame mayafin da ke jikinta ya wulla shi gefe. Ya janyo kwaf ɗin ya tsiyaye ruwan, yana tsoma hannun shi cikin ruwan yana shafa mata a fuskarta zuwa wuyanta. Duk da yanayin da yake ciki, hakan bai hana shi jin laushi da santsin fatarta ba. Duk lokacin da hannun shi ya taɓa fuskarta ji take tamkar yana ɗora mata wuta ne a jikinta. Zuciyarta cike fal da tsanar shi, sannu a hankali numfashinta ya soma daidaita. Ƙwarin jikinta ya soma dawowa, da sauri ta sa hannunta ta yi wurgi da hannun shi da ke ci gaba da shafa mata ruwan. Ta miƙe daga kan gadon tana shirin sauka, da sauri ya tare ta. Ina za ki Maryam? Ina ruwanka da inda za ni, ka rabu da ni. Ta yi maganar cikin tsawa. Ganin da gasken fita za ta yi ya sa ya tare ta ya riƙe dukkan kafaɗunta. Ta soma zille-zille da ƙoƙarin ƙwacewa tana faɗin ya rabu da ita. Ya sake ta. Ci gaba ya yi da ƙoƙarin tsaida ta. Ina buƙatar hankalinki Maryam. Ina buƙatar nutsuwarki. Ki zauna ki bani dama mu yi magana, ki nutsu ki fahimce ni. Me kike so ne Maryam, me kike buƙata? Sak ta sake yi tana kallon shi. Sai yanzu kake da buƙatar hankalina? Sai yanzu kake da buƙatar nutsuwata? Me kake son gaya min? Ka aure ni ba da sani na ba kuma ka ce ka ce nutsuwata kake buƙata? Wace nutsuwa kake sa ran sa? Okay, saboda kana tsammanin kana da dukiyar da za ta iya kawo maka duk macen da kake so, kamar yadda na ji kana alfahari kana gaya wa abokanka. Ko da dukiya za ta iya kawo maka kowace mace da kake muradi, yes, na yarda za ta iya, amma ban da ni Maryamu a ciki.
Ko da ina da muradin dukiyarka, ina cewa sai da izini na zaka aure ni. After all ma bana son ka Abdallah, bana ƙaunar ka. Bani da burin auren ire-iren ka ma. Abu guda nake da buƙata daga gare ka shine ka rubuta min saki na guda uku a yanzu ka bani. Ni kuma na maka alƙawarin ba zan kwanar maka cikin gida ba. Ka sake ni Abdallah, ka sake ni. Ta ƙare maganar cikin hargowa. Hannayensa ya harɗe a ƙirji yana kallon ta. Ba ƙaramin duka kalamanta suka yi masa ba. Tun da ya tashi mace bata taɓa kallon ƙwayar idanun shi ta ce bata son shi ba. A koda yaushe kalmomin so yake samu da karɓa daga gare su. Kalmomin da bai taɓa sanin suna da daraja ba sai yanzu akan Maryamu. Ya fuskanci ba ƙaramin fita ta yi daga control ɗinta ba. Ko me za ya faɗa bai da tasirin yanzu cikin kunne da zuciyarta. Don haka ya ɗan ja da baya ya zame rigar jikin shi, ya rage daga shi sai farar vest da dogon wandon shaddarsa. Ya nufo inda take gadan-gadan, sai ta juya za ta gudu. Sharaf ya kamo ta, duk iya yadda ta so ƙwacewa abu ya faskara. Ƙyale ta yi ta ci gaba da ƙoƙarin ƙwatar kan nata har jikinta ya yi tuɓus, ƙarfinta ya ƙare. Haka kurum za ki ɓata mana farin daren mu kan dalilin ki wanda kika ƙi tsayawa ki ji nawa dalilin. Dare ya tsara lokacin da ya kamata mu samu hutu amma kin hana mana. Ya faɗa yana murgina ta tare da zuge mata zip ɗin rigarta. Ganin yana ƙoƙarin cire mata rigar jikinta ya sanya ta sake sakin wani kukan cikin dasasshiyar muryarta da kuka ya dashe ta. Ta ci gaba da ƙoƙarin ture hannun shi wanda saboda tsabar rashin ƙwarin jikinta ko motsi hannun nashi bai yi ba. Ka ƙyale ni Abdallah, wallahi idan ka taɓa mutunci na zan maka Allah ya isa, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Duk da yana cikin rashin nutsuwa sai da ta bashi dariya. Ko me zan miki ai nawa ne. Dukkaninki halas ɗina ce. So ko kin min Allah ya isan ma ba bina za ta yi ba. Ya ƙarasa saɓule rigar tata, hannayenta ta sa ta fara kare ƙirjinta tana cewa, ka zalunci rayuwata Abdallah, za mu tsaya fa hisabi gaban Allah. Hannu ɗaya ya sa ya kawar da hannayen nata wanda ita iya ganinta duka ƙarfinta ta sa gun kare su. Ya ɓalle bra ɗin ya zame ta daga jikinta, take numfashinsa ya ɗauke, da sauri ya lumshe idanunsa. Kana ya sauka a gadon ya isa bakin wardrobe ɗinsu ya zaɓo rigar bacci mai adon fari da pink mai sulɓi da taushi. Sai dai kafin ya ƙaraso har ta isa bakin ƙofa, cak ya sake ɗauko ta kamar wani kara ya maido ta kan gadon ya danne ta da rabin jikinsa ya sanya mata kayan baccin. Filo guda ya ajiye musu bayan ya duba lokaci, ƙarfe 2:30 na dare. Cikin jikinsa ya ja ta ya matse ta gam suka kwanta ba tare da ya damu da sauya nasa kayan ba. Yana jin ta tana wutsul-wutsul ɗinta da ɗan ragowar ƙarfinta haɗe da hawaye don tuni muryarta ta gama dakushewa. Ko da ta yi maganar ma ba fita take ba. Gashinta mai sulɓi da taushi kawai yake shafawa yana jin ɗigar hawayen nata tamkar na dalma kan tsokar zuciyarsa. A hankali ya zagaya da kansa kan kunnenta ya raɗa mata, ki yi haƙuri, na yarda na cutar da ke, amma relax please, mu bar wa gobe. Ko me kike so zan miki, ki yi bacci zuciyarki ta yi sanyi. Ka sake ni, ba zan kwana ɗaki ɗaya da kai ba bare jikinka. Ka sake ni Abdallah. Abin da take ta faɗi kenan, sai dai ina muryarta ba ta fita bare ya ji abin da take faɗa. Gaba ɗaya ma ta ga ya maida abin kamar wani wasa saboda tsabar ƙarfin hali irin na. A hankali ta dinga buɗe idonta, ta ji ya mata nauyi sakamakon kumburar da suka yi. Tana gama buɗe su tarwai komai ya dawo kanta, abu na farko hawaye ne ya fara bin idanunta kamar yadda ta kwanta da shi ɗin. Jin alamun motsi daga ƙasa ya sanya ta wurga idanunta can. Abdallah ne ya zaune kan sallaya, ta dubi agogon ɗakin, ƙarfe 7 saura na safe. Da sauri ta miƙe cikin zuciyarta tana istighfarin rashin yin sallar asubahi akan kari. Jiki babu ƙwari ta zuro ƙafafunta ƙasa, motsin wannan ne ya juyo da hankalin Abdallah kanta. Sai ta kasa tashi don bata san ina toilet ɗin yake ba. Da suka haɗa idanu kuma sai ta ɗauke kanta gefe guda. Ga toilet ɗin can, ya faɗa yana kaɗa yatsunsa tare da yi mata nuni. Ta ji shi sarai sai dai ba za ta iya tashi ba saboda rigar baccin jikinta gajeriya ce. Gashi ta wurwurga idanunta ko ina bata hango kayanta ba. Zanin gadon ta yayyaye kawai gaba ɗaya duk da girmansa ta lulluɓe jikinta da shi, kana ta samu sukunin shigewa banɗakin. Kuka ta zauna yi reras kan dardumar tana ji har cikin zuciyarta Abdulrahim ya zalunce ta, Abdallah ya cuce ta.
Don ko kaɗan ba ta da plan ɗin auren Abdallah a kundin rayuwarta. Sai ga shi dare ɗaya wata ƙatotuwar ƙaddara mai wuyar fassara ta faɗa mata. Abdallah mai girman kai, mai izgili, mai taƙama da dukiyar shi, mai tutiya da kyawun surar da Allah ya bashi, Abdallah mai tarin 'yan mata, ko baya ga haka ma sama ai ta yi wa yaro nisa. Ina za ta kai Abdallah? Ba ta cin cikin tarin masoyanta ita ɗin karenta ya kai tsaikon da za ta ɗaga hannu. Me take da shi da za ta nuna wa duniya a matsayin matar Abdallah Abdulkarim mai nasara? Yaro ɗan gata gaba da baya tilo tamkar tsoka ɗaya cikin miya, mai tarin kyau, asali, dukiya da arziki ma baki ɗaya. Ta ina tarayyarsa da Maryam ɗiya ga Malam Ahmadu za ta yi daidai? Masu nema da ƙyar su ci da kansu da ƙyar, ɗiyar da ta taso cikin ƙunci, hantara da takurar rayuwa. Rufin asiri take nema da girma ba bankaɗa da tonon sililin asirinta ba. Ta iya talaucinta, haka zalika ta iya tsayawa iya matsayinta, to akan me yanzu za ta yarda ta sarayar da dukkan waɗannan abubuwa ko ta zuba ido Abdallah ya sarayar mata da su lokaci guda? Ta sha ji daga bakunan wasu matan yadda auren mai dukiya, ƙuruciya da kyau yake zamewa mace ƙarfen ƙafa alaƙaƙai. Don me za ta zura kanta rijiya mai gaɓa dubu? Bata taɓa sha'awar auren mai tarin dukiya irin Abdallah. Balle shi ɗin da ta sha jin kalmomin nuna ko shi waye da matsayin da ya taka daga bakinsa. Idanuwanta sun sha nuna mata kala-kalan 'yan matan da ke hauka a kan shi. Tana cikin wannan tunanin ta tsinci tafin hannun shi dafe da saman ƙafafunta. Da sauri ta janye su ba tare da ta ɗaga kai ta dube shi ba. Maryam, ya kira ta a sanyaye. Ko baki faɗa ba kuka kike yi. Kukana ya zama dole, auren dole ƙiri-ƙiri, irin auren dolen da ko a fina-finai ban taɓa cin karo da shi ba sai gashi yau ya faru a kaina. Ka faɗa min wane mataki ka ɗauka game da zamanmu. Zamanmu ba mai yiwuwa ba ne. Ki bani dama Maryam, ni zan mai da shi mai yiwuwa in dai matsalar taki ta zuciya ce. Zuciyarki ba ta son Abdallah. Ta ba wa Abdallah dama na kwana 30 cif, na rantse miki sai ta so Abdallah fiye da yadda take son kanta. Ka taɓa ganin inda ruwa da wuta suka cakuɗu suka zauna guri guda lafiya lau? Ya fuskanci mai take nufi da maganarta, don haka ba ta buƙatar amsa. Kusan mintuna 10 shiru ya ratsa tsakaninsu. Ta ƙaƙƙauta ya janye hannunsa daga inda take. Ganin babu niyya ya sa ta buɗe bakinta murya can ƙasa. Ka matsa daga kusa da ni kuma ka cika min alƙawarin da ka ɗauka min daren jiya. Yanzu ba sai an jima ba. Gyara zaman shi ya kuma tamkar ma ba da shi take maganar ba. Na ji, zan sake ki amma bisa wani sharaɗi guda. Tunda suka fara maganar bata ɗago ta kalle shi ba sai a yanzu. Ban buƙatar wani sharaɗi daga gare ka kowane iri ne, saki nake so kuma dole ka sake ni. Ya sanya fitinannun ƙwayoyin idanun shi cikin nata kana ya taɓa baki. Babu dole fa Maryam, Abdallah ne mijin ba wai Maryam ba. Idan kin amince zan gaya miki sharaɗi na ɗaya ne zuwa biyu. Da zarar kin cika sharaɗi na ba tare da ɓata lokaci ba, a gobe ma kina iya tafiya da takardarki. Idanunta ta lumshe saboda yadda ya nutsa ƙwayoyin idanun shi cikin nata yake mata magana haka kanshi tsaye kamar ba mai laifi ba. Shiru ta yi cikin ɗan takaitaccen nazari, zuciyarta ta bata shawarar sauraron shi. Kanta kawai ta gyaɗa masa. Ya sake sanyaya murya tamkar mai jin bacci tare da sake matsowa kusa da ita. Ta yi yunƙurin matsawa, da sauri ya ce, babu buƙatar ki kuma matsawa baya. Kin manta sirri za mu yi? Ko kina so in ɗaga sauti na bayan jiya kin sa maƙogwaro na na ta zafi har yau? Tilas ta zauna a hakan, ƙamshin turaren da tun jiya ya fesa shi amma har yanzu yana tashi a jikin shi. Tambayoyi ne zan miki su da farko waɗanda nake buƙatar amsar su daga yau zuwa gobe da safe kafin ki bar gidan nan. Kada ki yi tsammanin samun takardar sakin ki daga gare ni matuƙar kika gaza amsa min tambayoyina cikin gamsasshen amsa. Na farko, mai yasa kika damu da Abdallah da yawa? Kika gaza barin shi ya ci guba da aka zuba cikin abincin shi har sau biyu. Da hanzari ta ɗago cikin mamaki da yaushe Abdallah ya san da maganar gubar da ta hana shi ci? Gira ya ɗaga mata yana mata killing smile ɗin shi. Hey, meye na tsorata haka? Bayan tambayoyin ba su ƙare ba. Ɗaya daga cikin waɗanda za su biyo baya fa. Sai ta dukar da kanta zuciyarta na dukan uku uku.
Me yasa kika damu da sanin irin gubar da ake shirin kashe ni da ita? Sai da kika dangana da asibiti a washegari aka tabbatar miki da irin ƙarfi da illarta ga duk mutumin da ya ci. Me yasa kika gaza barin gidansu Abdallah duk da irin takura, raini da Abdallah ke miki? Me yake sa ki ruɗewa har da kuka duk lokacin da kika gani keɓe da wata cikin tsakiyar dare? Su kenan tambayoyina. Gaza daurewa ta yi a wannan karon ma, sai da ta ɗago ta dube shi cikin mamaki, shin Abdallah ya san akwai masu farautarsa ya ƙyale ya zuba musu ido? Tamkar ya ji abin da take zantawa cikin zuciyarta ya ce, "Kada ki yi tsammanin Abdallah wawa ne, ban san ana farautar rayuwar Kada ki yi tsammanin Abdallah wawa ne, bai san ana farautar rayuwar shi cikin gidan uban shi ba. I know, kuma zuwa gobe za ki ga abin da za ya faru. Na ki kawai answer ɗin question gaba da gaba. Are you ready, madam?" Kai ta sake gyaɗa masa kamar ƙadangaruwa. "Okay. Mami is unaware game da wadda na aura. Na yi haka ne saboda ina so in yi surprising ɗinta. Ta bani komai a rayuwa, ban san me zan bata ba. Na sani baya ga ni ke ce ta biyu cikin ɗiyoyin da take so. Bata san ɗiyarta na dawo mata da ita ba. Na tabbata za ta yi matuƙar farin ciki da mamaki da ganin ki, sai dai kin san me? Farin cikinta da mamakinta zai ɗore ne matuƙar ta ji cewa auren so da ƙauna ne tsakaninmu. Kin san abin duba? Duk wani emotion da act namu zai zama irin na masoya a gabanta daga wunin yau zuwa goben tafiyarki. Babu musu tsakaninmu, yi na yi, bari na bari. Wannan shine abubuwan da za su sama miki takardar rabuwa da ni. That is all." Gaba ɗaya ji ta yi ya ɗaure ta da duka jijiyoyin jikinta. Waɗannan tsauraran sharuɗa har ina, har gwara ya samu bulala ya buge ta yadda yake so kana ya sallame ta. Ya fi mata sauƙi. Ina za ta samu tulin amsoshin ta wanda bata taɓa tunani ma a kansu ba. Me yake nufi ya ce da ita? Amma ture ta wannan baki ɗaya. Ya za ta iya tanƙwara zuciyarta ta nuna alamu na soyayya ga mutumin da babu so ko ƙwayar zarrar tasa cikin zuciyarta? Idan kuma baki iya tsallake waɗannan abubuwa, fine, sai ki shimfiɗa tabarma da ɗaura ɗamarar zama da Abdallah. Ki ga idan ba zai sace ki gaba ɗayan ki ma ba, zuciyarki ba cikin kwanaki 30 kacal. Hakan kuwa kin ga ba za ya miki daɗi ba, tunda kin ce wai baki son shi bayan tsayin dakan da kika yi wajen kare mishi ran shi, lafiyar shi, don kina da buƙatar. "Naji, na ji, na amince," ta faɗa da sauri don katse soki burutsun da ta ji yana shirin yi mata. "Good job. Shikenan, Allah ya ba da sa'a." Ya miƙe daga inda yake. Har ya yi taku biyu ya kalle ta, still tana doke. "Kada ki manta da answer ɗin tambayoyina, don su ne ɓangare na farko na yarjejeniya." Sakaliyar la'asar ce da ta gama haɗa hadari wanda ya tilasta garin lumshewa. Sannan a hankali suke taku, wanda idan ka gansu sai ka rantse shaƙiƙan masoya ne guda biyu. Hannayensu sarƙafe cikin na juna, sanye suke da kaya kala ɗaya, sai dai bambancin sunan yadukan. Nata material ne na mata, yayin da nashi ya kasance na maza. Dukkansu sea green colour ne. Abu ɗaya zai sa ka duhu yadda fuskar shi ke ƙunshe da wani irin haske da annuri. Yayin da nata fuskar ke duƙunƙune cunkushe da ɓacin rai, duk da hakan bai hana ta yin kyau ba. Maryam ne da Abdallah kan hanyarsu ta zuwa gidan Mami bayan ya tabbatar da jama'ar gidan kowa ya koma inda ya fito. Sun fi minti 30 cikin ɓangaren sa yana nuna mata salon kallo, magana da ladabin da yake so ta yi masa gaban Mami, wanda hakan shi ya kusan janyo rikici. Ya sake waiwayawa ya dube ta suna gab da shiga ɓangaren Mami, kana ya dakatar da tafiyar tasu. Tsatsare ta yi da kallo, ta kau da kanta tana ƙoƙarin saɓule hannayenta daga cikin nashi. "Malam, ba ni da kai zaka dinga min kallon mayu ba. Idan kuwa ka ci gaba, daidai nake da na koma inda na fito, na haɗa nawa nawa na koma inda na fi wayo. Kya sha tsinuwar Allah da ta mala'iku, tunda ko banza miji nake a gare ki. Ko da ƙarshen duniya za ki gudu. Ni ke ma da magana da ke. Kin fara karya wasu dokokin tun yanzu, wanda hakan na nufin tangal-tangal da muradinki ne. Haka kika ga fuskar amarya na kasancewa washegarin ranar da aka kai ta? Look at yourself, don Allah."
Jiya kin kwana kuka, idanunki sun koma kamar kumburarrun ƙullin ƙosai. An samu da ƙyar sun daidaita kafin yamma, sannan kina son ki sake wargaza mana shiri? To wallahi you have to make sure idan kika bari mami ta ɗago wani abu, babu ke babu samun takardar sallama. Wani tafarfasa zuciyarta ke mata, ta ɗebi aƙalla mintuna 5 kafin ta iya controlling kanta. Ta sauya a fuskar ta mood saɓanin na ɗazu. Cikin tafasar zuciya ta miƙa masa hannunta, shi ko ya sa nashi hannun ya riƙe, suka ci gaba da tafiyarsu daga nesa tamkar ka sace su don kyau, tsari da matching da suka yi. A guje ta juya kamar za ta ci ta baka ta koma ɓangaren nasu tana zabga wani na kira. Saura kaɗan ta take Zubaida da ke kwance magashiyan, wanda cikin Nenan da Adnan da Zariya an rasa wanda zai ce da ita ta yi haƙuri, ba don komai ba sai don tsananin haushinta da suke ji kan wanda ta shiga halin saboda shi. Da sauri Nenan ita ma ta iske ta don tana tsaye take cikin Safa da Marwa. Yaya, ya ake ciki? Cike da tsananin tashin hankali kamar wadda aka gaya mata uwa da uba duka sun mutu ta ce, "Wallahi Nene yana nan bai mutu ba. Tas na gan shi, babu abin da ya taɓa shi wallahi. Tare suke da yarinyar nan Nene bata hannayensu riƙe da juna. Mun shiga uku Nene, kada dai a ce ita ya aura." Maganar ba ƙaramin sa Nenen ta yi a tashin hankali ba. A sukwane ta juya kan kujerar da tashi za ta ɗauki wayarta. Garin rarumar wayar ta ɗauki remote, sai da ta fara dannawa ta lura shi ne. Wurgar da shi ta yi ta suri wayar kai tsaye ta kira Malam na haye. Wata dariya ya dinga kwarawa kafin ya ce, "Sanda muka gudanar da aikin ba ta cikin gidan, don haka ki kwantar da hankalinki ki zuba ido ki ga abin da zai faru. Sai dai babu lallai abin da zai faru ya zama abin da muka yi nufi da shi ne. Kasantuwar yarinyar na tare da shi." Yana gama faɗa ya katse wayar. Nene ta dubi wayar tana jaddada maganar da ya gaya mata. Sai da ta samu relief jin cewa wani abu na iya faruwa da Abdallah. Nasu kenan yanzu zuba ido su ga me zai faru kenan. Cikin falon mamin babu kowa sai 'yan surutai da yake iya jiyowa cikin kicin. Hanyar saman mamin ya direct da ita. Bai saki hannunta ba sai da suka dangana da bedroom ɗin mamin ya ce ta zauna yana zuwa. Cikin sassarfa ya sako ƙasa ya dawo kicin. Tun daga falon ya soma ƙwala mata kira. Ita da wasu mata ne su uku, ta huɗunsu babu. Da alama gyara kicin ɗin ake sake yi da wanke abubuwan da suka ɓaɓɓaci. Oh my God! Abdallah yaushe zai girma ne jama'a? Ta lumshe idonta tana faɗin, ji irin kiran da yake mata. Ya ƙaraso kicin ɗin cikin hanzarinsa ya kama hannayenta. "Surprise mami, surprise mami, surprise," yake faɗa cike da murmushi yana dubanta. Sai ta ɗan haɗe rai. "Surprise wane iri? Wai shin ma wani abu ne ya fito da kai daga gidanka? Salon ka ci gaba da takura min ya sanya ka ƙi tarewa gidanka ka ce sai bayan sati 2. Mami, ni dai ki zo mu je. Please mami. Na san zan sanya ki farin cikin da kika jima baki irinsa ba. Abdallah, bar ni in gama da aikin nan tukun. Ka je zan same ka, kowane irin surprise ne sai in gani. Ya langwaɓe mata kamar ƙanƙanin yaro. Mami, bana so ya huce fa, don Allah ki zo mu je. Baba Uwani ce ta sanya baki, dole ta ajiye plate ɗin hannunta ta bi shi tana mita, shi kam yana ƙyalƙyala dariyar shi nan da ke fidda sigar kyawun shi.